Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 12. Tsaki Adnan ya ce, "Shirme kawai." Wallahi ba shirme ba ne, ai soyayya duniya ce, wanda yake yinta shi zai gane. Adnan ya ce, "Please Usman, mu ajiye wannan a gefe, mu je mu abin da ya dace." Usman ya ce, "To mu je, amma ina gaya maka soyayya duniya ce Adnan. Kai ba ma ka ga yarinyar ba ne. Ina ga next week insha Allah za ka raka na mu je in kai mata ziyara. Da na je wa Amira visiting na ga bebin. Baka ga yadda ta tafi da ni ba. Amma ba ni Adnan ɗin ba ko?" Yi maganar ba tare da ya kalli inda Usman yake ba. Usman ya ce, "Eh, ba kai Adnan ɗin ba. Aljaninka ɗan rainin wayo kawai. Sai ka raka nan." Adnan bai kuma cewa komai ba, suka ci gaba da tafiya. Taro ya taro, gidan Kamal ya cika da mutane domin taya su Abra murnar saukar Ƙur'ani mai girma da kuma haddar izufi 40 ga kowannensu ga nasarorin da suka samu a makarantar boko. To alhamdulillah, an ci an sha, sun samu kyaututtuka daga manyan mutane, abokan abinsu da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki. Har bayan salar isha'i gidan fa cike yake da mutane, sai wajen 9 zuwa 10 na dare sannan aka watse. Tuna Abra ta kwanta bacci saboda yadda ta gaji tilis saboda zirga-zirga da kuma hayaniya. Mami kanta a gajiye take, da yawanka ta samu tana cin abinci a ɗakinta dan bata samu ta nutsu ta ci ba. Wayar ta ce ta ɗaururi, da miƙa hannu ta ɗauka ba tare da ta duba mai kiran wayar ba. "Na kira ne domin jin lafiyar ‘yata da kuma miƙa saƙon taya murna na saukar Ƙur'ani da ta yi." "Wace ce ke? Wai wace ce haka ne?" Hajiya Na'ima ta yi magana cikin ɗaga murya. "Me na ɗaga murya kuma? Uwar Abrar ce." "To in ke uwarta ce, ki zo ki ɗauki ‘yarki mana." "Me zai sa in zo in ɗauke ta? Alhalin tana zaune lafiya a gidan ubanta, wanda Kamal ke ci gaba da raina miki hankali. Amma a zahirin gaskiya Abra ‘yar da muka haifa ce ni da Kamal. Dama na gaya miki, bariki na yafi naki. Tsayin wannan lokaci ina nan ina bibiyar ki. Idan kuma kina musu, ki buɗe WhatsApp ɗinki, na ajiye miki saƙo." Jiki na rawa Hajiya Na'ima ta katse kiran ta buɗe WhatsApp ɗinta. Saƙo ne ya shigo, ta buɗe ta shiga dubawa. Hotunan Abra ne da shiga kala-kala da kuma wasu hotunan Salima tare da Abra. Lokacin tana ƙarama sosai, daga ƙasan hotunan aka rubuta, "Thank you for adopting my child." Zaro ido ta yi, "What? Kamal ne zaka cuta?" Hannunta ya haurawa ta saki wayar a ƙasa. Kamal ne ya shigo ɗakin yana faɗin, "My dear, har kin kwanta ne? Wai gajiyar ce ta hana zo inda nake a yau ne?" Ya ƙaraso yana ƙoƙarin riƙo hannunta, saurin ja da baya ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa ni. Tsawon shekaru kana raina min hankali. Da na yi yunƙurin zan magana sai ka dankwafar da ni. Ka cika ni da daɗin baki yau, amma yau ƙarya ta ƙare, na gaji." Cike da rashin fahimta ya ce, "To ai ni san ban gane akan me kike magana ba." "Ai dama ba za ka gane ba, tunda ka daɗe kana munafurta ta. Meye wannan?" Ta yi maganar tana miƙa masa wayarta. Ya karɓa ya kalli hotunan, sannan ya ɗan taɓa baki ya ce, "Na ga hotuna, sai dai ban san daga inda suke ba, ban san daga inda kika samo su ba kuma. Na gaji da miki bayani. Wannan ba zai wuce makircin Salima ba, ni na gaji da miki bayani." Ya karasa maganar yana aje wayar. "To wallahi a wannan karin na gaji da wannan wasan kwaikwayon. Ka ɗau ‘yarka ka mayar mata, ba zan ci gaba da riƙe ‘yar zina ba, sai ta bar min gidana." Kamar ya ji tamkar ta soka mishi mashi a ƙirjinsa ya ce, "Kar ki sake kiran ‘yata da ‘yar zina. Alamun sun nuna min Abra ba ta jin daɗin zaman gidan nan. A gabana ki nuna kina son ta, amma Allah kaɗai ya san me kike mata idan bana nan. Wallahi Na'ima, kika sake na kama ki da wani abu na rashin gaskiya akan Abra, aure na da ke ya ƙare." "Eh, ya ƙare ɗin, sai ka auri Salima ku ci gaba da rainon Abrar, ko kai ka auri Abrar." Kamal ya ga idan ya tsaya yana ci gaba da sauraron Na'ima za su yi ba daɗi, don haka kawai sai ya fice ya bar mata ɗakin a fusace. Salman ne ya shiga ɗakin Mami ya tare da ita tana tafa layi. Cike da rashin fahimta ya ce, "Mami, wai akan me kike maganganun nan ne? Kamar fa na ji kina cewa babar Abra." "Eh, Abra ba ‘yata bace ba, ba ni na haife ta ba. Shekarun baya babanku ya zo min da ita, ya raina min hankali akan cewar tsintar ya a daji. Ashe haifar ta ya shi da wata karuwa, amma ya dinga rainan wayo, to wallahi sai ta bar gidan nan." Jikin Salman ya ɗau rawa ya ce, "Mami, kin san ko me kike cewa? Abran wace karuwa ce ta haife ta? Impossible mami, Abar yarki ce, mu biyu kika haifa." "Shut up! Ni ban haife ta ba, kai kaɗai na haifa." Kafin Salman ya gama tantance abin da mami ke faɗa, ya ci saukar muryarta cikin tashin hankali tana cewa, "Kai ne ɗana, ba Abra ba, Abra karuwa ce ta haifa wa ubanka ita. Har ya zo yake ci mana amana. Salman, ka ƙyale ni in yi duk abin da zan saboda ya fi fifita son da yake ma Abra a kanka. Yarinyar da babu wanda ya san asalin wace shegiyar karuwa ce uwarta.
Kamal ya raina min wayo. Mahaifinka ya yaudare ni, ya ci amanata. Ta ƙara maganar tana sakin kuka da ƙarfi. Ita kanta bata san lokacin da maganganun suke fitowa daga cikin bakinta ba. Wani irin zafi zuciya take mata wanda ya sanya ta kasa controlling kanta har ta kai ta ga yin tonon asirin da suka shekara da shekaru. Salman zama ya yi kamar wani gunki, ya kasa tantance abin da mami ke faɗa masa. Wannan magana ce da ba za ta tsayi ba. Komai nasa ya tsaya, ya kasa yadda ko fahimtar abin da take ta faɗa akan Abra. Shi tsoron mahaifiyar tasu ne ma ya fara kama shi. Ta yaya za ka haifi ɗa da cikinka, ka ce wai karuwa ce ta haifa? Ai wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai wannan abin ba mai yiwuwa ba ne. Juyawa a hankali zai fice daga cikin ɗakin, mami ta saurin miƙe ya tsaye. Jikinta na rawa ta fusko Salman baya tare da sanya ƙofar ke. Salman ya ɗaga idanunsa wanda suka jazur a hankali kuma ya ce, "Mami, mami, kin gaji sosai, za ki samu ciwon kai fa. Ki kwanta ki huta." Girgiza masa kai ta ce, "Listen to me, Salman. Ya kamata koya ne ka tsaya ka saurari mahaifiyarka, Salman. Wallahi Allah Abra ba ‘'yata bace. Babu abin da zan yi da ita, ban taɓa shayar da ita nono na ba. Duk wani abu da ya faru, babanka ne ya tsara komai. Wallahi kawai ina pretending ne, na gaji da yadda yake fifita ta akan mu da muke dolansa." Tuni jikin Salman ya fara bari yana rawa, tunaninsa ya rabu kashi-kashi, kowane da abin da yake faɗa masa. "Salman, mahaifiyarka ce, ba za ta yi maka ƙarya ba." Wata zuciyar ta gaya masa, "Salman, kada ka yarda, daman can mami ba san abar take ba. Tana nuna mata raunin so irin na ɗan bari ne kawai." A raunana ya ce, "Mami, ke fa uwa ce, ta yaya za ki dinga sheganta yadda da kika haifa? Me ya ta miki ba kya santa? Kawai na gane ba kya ƙaunarta ne, don Allah ki dakata haka, ki daina sheganta ta don Allah." Da mamaki mami ta ce, "Salman, kana da tunanin zan maka ƙarya? Mene yasa kai ban ce ba ni na haife kan ba? Mene yasa ban ce ban shayar da kai nono ba? Mene yasa ban sheganta ka ba? Saboda kai ɗana ne, jini na. Biological son. Kai ne dai na ɗauki cikinka na ji zafin haihuwarka kaɗai, na raine ka. Ka san akan abar na haihuwar da ban shirya ba? Na haife ka saboda bala'i a kicin. Gaba ɗaya abar ta ɗauke min wani jin daɗin rayuwa da farin ciki. Tun kana cikin cikina na fara samun matsala da mahaifinka. Shi yasa nake ta ƙoƙarin nesanta ka da ita. Kai ɗan sunna ne. Ka daina haɗa kanka da 'yar karuwa." "Mami!" Salman ya faɗa jikinsa ko yana rawa yake. Ya kasa ɗaukan maganganunta wanda suke neman haukata masa ƙwaƙwalwa saboda muninsu. Cikin rawar murya ce, "Ba zan yadda ba. Yaya ‘yarki ce, kamar yadda nake ɗanki, that's all." Mami ta kalli Salman sosai ta ce, "Kana nufin zan maka ƙarya, Salman?" Shiru ya mata kansa a ƙasa, amma idanunsa sun yi ja sosai. Sai numfashi yake fitarwa, ji yake kamar mafarki yake ma. "Kana tunanin zan maka ƙarya? Kaf dangina da na mahaifinka, da wa kaga tana kama? Akwai mai irin siffarta?" Salman da ya shiru, kansa na ƙasa, ba wai bai yarda ba ne. Gaba ɗaya ba shi da nutsuwar fahimtar maganar ta ma. A zafafa Hajiya Na'ima ta ce, "Answer my question, Salman Kamal Kamis." Salman ya ɗaga kansa tare da kallon mami a hankali ya ce, "Ban ƙaryata ki ba mami, na kasa yadda ne kawai." Ɗauke shi ta da kyakkyawan maruka biyu ta ce, "Na yi kuskure tun farko, to ka je duk uban da zaka tambaya ka je ka tambaya. Abar shegiya ce, Abar tsintacciyar mage ce, Abar 'yar karuwa ce." Tana faɗin haka ta koma saman gado ta zauna. Da sauri Salman ya nufi ƙofa zai fita. "Salman!" Mami ta kira sunansa da ƙarfi. Kiran da ya sanya ya saurin juyawa tare da kallon direction ɗin da take zaune. Da hannu ta yi masa nuni da ya zo. Bai mata musu ba, ya ƙarasa wajen ta kansa a ƙasa. Hannunsa ta kama, muryar ta na rawa ta ce, "Wannan abin ya zama sirri tsakanin ni da kai, ba wai don ba da gaskiya ba, saboda ina son in kasance da kai da kuma mijina. Idan ka faɗa wani ko wata cewa ni na faɗa maka, mahaifinka zai datse igiyar auren da ke tsakaninmu ne. Ni kuma ba na son wannan, Salma, ina son mijina. So na sosai mako, ina son mahaifinka, shi yasa nake ta zaune har yanzu. Sannan ina fatan zaka nesanta kanka daga wannan yarinyar." Kallonta kawai Salman ke yi, bai taɓa ganin mami na kuka ba sai yanzu. Mene gaskiyar al'amarin? Tashi ya jiki a sanye sai da ya je bakin ƙofa ta ce, "Ka saka a ranka, ba zan taɓa so da ƙaunar Abra ba. Ina kishinta sosai, kishin kuma a kanka ne. Duk wani filan da na shirya akan Kamal akan ka ta wargatsa, ta tafan man da farin ciki na. Ta karya min lagona na cikin gidana. Ta fi ni kima a idon mahaifinka." Tana faɗin haka kuma sai ta saki kuka sosai. Gaba ɗaya matar da ta kira ta a waya ta gama hargitsa mata lissafi. Da sauri Salman ya bar cikin ɗakin jikinsa na bari, Ko kallon gabansa baya yi, tashin hankali ya bayyana akan fuskarsa. Yana zuwa ɗakin sai ya faɗa kan gado tare da jan duvet ya lulluɓe jikinsa. Wani irin zazzaɓi mai zafi ya rufe shi. Ya kasa yadda cewar Abra ba 'yar mami ba ce. Yanzu ya kasa yadda ko kuma fahimtar hakan. Shiru ya yi, haƙoransa na haɗuwa waje guda, ya zama kamar wani zautacce. Ya kasa yadda, bacci ya ƙaurace idanunsa. Ya kasa tantancewar da yadda ya aka yi Abra ba ta zama 'yar uwarsa ba. Yadda yake jin taron shi ya sa maganganun mamin suka kasa tasiri a zuciyarsa. Sai dai kuma ko me za a yi, ba zai taɓa yadda Abra karuwa ce ta haifa Abi ita ba. Bace ɓarawo shi ne ya sace Salman ɗin. A can ɓangaren Hajiya Na'ima kuwa, daren bakin dare ya zame mata, babu wanda ya baccin kirki sai Abra wacce ake ta masifa a kanta. Ta yi baccin ta hankali kwance, bata san ma me yake faruwa ba. Gajiyar da Abra ta yi bai hana ta tashi tun 7 na safe ta fara aiki a gidan ba, tana ta gyaran gidan. Bata yi mamakin yadda ta ji gidan nasu ya shiru ba. Faris ne kawai ya tsaya mata ransa, domin ta san da wuri yake fitowa ya taya ta aiki. Tana tsaye a kicin sanye da peach ɗin pajamas, ta ɗora hijab a kai. Wuƙa ce hannunta tana yanka onion wanda za ta yi using da shi wajen yi wa Abi ƙosan da yake so. Few minutes ta gama haɗa ƙullun ƙosan da ya sha kayan ƙamshi da egg. Tana gama soya ƙwan ta ɗauko markaɗen ƙullunta na kunun gyaɗa wanda ya sha haɗin ɗanyar gyaɗa da fafiya. Haɗa komai ta akan dining. Bayan ta kammala, zuciya ta fal tunanin abin da ya hana Salman fitowa. Cikin sanyin jikin nata da yawan ta shirya cikin wata blue ɗin abaya mai stone, ta yi rolling kanta da veil ɗin. Oval shape face ɗinta ya sake fitowa, kyanta na 'yan matanci wanda ya bayyana a fili. Da wahala mace ta kalla Abra ma bata sake kallon ta ba, barantana kuma namiji. Kyakkyawan idanun da ta ja ta rufe, tana jin yadda hearing aid ɗin nan sometimes yake damunta. Flat shoe ta saka ta nufi main falo, amma ga mamakinta har zuwa lokacin babu kowa a falon. Da fararen idanu da take bin cikin wajen dining ɗin da kallo. A nutse ta nufi bedroom ɗin Salman domin tabbatar da lafiyarsa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin. Salman na kwance har lokacin idanunsa biyu. Ba wai bacci yake ba, kamshin turarenta kawai yake shaƙa wanda ya tabbatar masa yayarsa ce. Da sauri ya rufe idanunsa, yana ƙara narkewa cikin bargon da ya rufe jikinsa da shi. Abra ta kalli Salman cikin sanyin murya ta ce, "Me yasa baka tashi ba tuntuni?" Ƙara rufe idanunsa Salman ya. "Faris!" Abra ta ƙara kiran sunansa. Tana yaya bargon da ya lulluɓe jikinsa da shi. Shiru ya sake yi mata, baya son ko haɗa idanu da ya da ita. Kamar Abra za ta yi kuka ta ce, "Please Faris, wake up, ka tashi. Tuntuni fa safiya ta yi, gari ya waye." Da faɗa a sanye kamar mai raɗa. Tana ƙoƙarin zare bargon daga jikinsa baki ɗaya. Salman ya saurin riƙewa tare da juyawa baki ɗaya zuwa inda Abra take zaune. Kallon juna suka yi, shi dai bai magana ba. Sai binta da ido da yake. Abra ta ce, "Barci me kake ne?" Idanunsa ya mayar kan hannunta da ta riƙe bargon, sai kuma ya ware idanunsa ya ce, "Yaya?" Abra ta kyaɓe fuska ta ce, "Ba wani yaya, kawai ka je kai wanka sai mu breakfast. Ka ga yau har smoothies na yi maka." Salman ya girgiza kai idanunsa a ƙasa yana kallon hannunta ya ce, "Ba wannan ba yaya." "To menene?" Abra ta faɗa da ɗan sauri, ganin gaba ɗaya Salman baya cikin mood ɗinsa. Dan gwabar mata da kai gefe yayi cikin ƙasa da murya ya ce, "Have you forgotten?" Ta ware idanunta sai kuma ta ce, "Na manta." Murmushi kawai ya mata yana girgiza kansa da ke masa ciwo. Ganin ya shiru kuma ba shi da alamun magana, Abra ta ce, "Ka yi shiru." "A'a, ba komai yaya." Ta ce, "To tashi ka yi wanka." Ya dafa kansa ya ce, "Ke yaya, wannan wankan kamar ibada? Kaina ke min ciwo sosai, sanyi sanyi nake ji ma." Jikin Abra na rawa ta ce, "Baka da lafiya Faris, me ke damun ka? Ka yi wanka, bari na kawo maka breakfast nan." "Sorry ƙanina." Bata fuska Salman ya, "Yaya, wai da me kika fi ni ne?" Abra ta ce, "Kamar ya?" Ya girgiza mata kai yana rufe idanu calmly ya ce, "Nothing." Shiru gaba ɗaya suka yi. Abra har ranta take jin babu daɗi. Ba ta son ko kaɗan Faris ya ciwo, musamman yanzu da ta ga idanunsa ya ja. Ta ƙara tabbatar da ciwon kai yake sosai. "Massage my head, Angel." Zama ta yi a gefen gadon idanunta a kansa tana kallon fuskarsa mai kama da tamamin su sak. A hankali Salman ya kwanta yana ɗora kansa a cinyar Abra. Cikin nutsuwa Abra take masa massage ɗin, yatsun hannunta gaba ɗaya a cikin sumar kansa wanda yake saman cinyarta bayan ciwon kai har da zazzaɓi. Faris. Angel Abi's daughter, alfaharin Faris. A sanye Abra ta ce, "I love my mother Faris, I want to be with her." Da sauri Salman ya tashi zaune ya ce, "Mene yasa kike son damun kanki ne har haka yaya? Ni fa idan kina cikin damuwa wallahi na fi ki shiga damuwar. Na faɗa miki komai lokaci ne. Ita fa mami.
Karar ɗan fara take miki, amma kullum muka haɗu da ita sai ta ce min tana son ki, tana alfahari da ke. Mami tana son ki sosai sosai fiye da ni. Idanun Abra na cike da hawaye ta ce, da gaske kake Faris? Da gaske mami tana so na? Kai kawai ya ɗaga mata, ya ƙi yarda ya kalle ta ma. Yana tuna maganganun mami na jiya su ɗaci da tsayawa a rai. Miƙewa ta ce, to kai wanka ka fito yanzu ko? Kai ya ɗaga mata kawai, ita kuma ta fita a hankali ya bi bayanta da kallo. Abi ta samu zaune saman dining table, hannunsa riƙe da mug yana shan kunun gyaɗa. Da idanu ya bita, a kullum mamaki da girman Abra yake, har tsoron kinta yake. Good morning, Abi. Morning, Abi's daughter. Zama ta tana haɗa tea ta ce, Abi, yau kun makara. Mami bata fito ba? Murmushi ya mata yana aji mug ɗin hannunsa ya ce, na tashi ina duba wani abu a system ne. Mami ba ta jin daɗi, ina ƙanin naki? Abar ta maraice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, Abi, Faris ma baya jin daɗi, ka kira masa dokta ya duba shi da mami. Abi ya ɗan yi murmushi ce, my dear, Salman namiji ne, ba mace ba ne kamar ki, yasa yake raina ki, komai na kuka ne a wajen ki wai? Abra ta ce, Abi, da Salman kawai nake hira fa, idan ya kwanta ciwo ba na jin daɗi, sai na ke jin zazzaɓi zai kama ni. Cike da tausaya Abi yake kallon Abra. Kafin ya mata magana Salman ya fito cikin tattausan farin yadi mai kyau irin na abinsa. Da kamshi yake abinka da farin bafulata ne, ya wani irin kyau. Morning, Abi. Ya haɗa min tea please, ciki na. Da sauri Abra ta shiga haɗa masa tea ɗin. Tana faɗin, sorry Faris, sorry. Abi ya kalli Salman ya ce, ya jikin? A hankali ya ce, feeling much better, Abi. Amsar tea ɗin hannun Abra ya fara sha. Sai da ya shanye ta kana ya sha smoothies ɗin da hankali. Abi, bari na duba mami. Abi ya ce, a'a, ke zaman ki, ta sha magani barci take. Salman dai bai ce komai ba. Daga ƙarshe miƙe tsaye Abar ta ce, ina za ka? Ya ɗan kalle ta ce, yaya, ki koyi zama ke ɗaya fa. Ni da ba mace ba, ya ta zama a gida? Ta marairaice fuska, Abi ka ji shi ko? Abi ya ce, ina jin sa. Amma dai ina ga ai gaskiya ya faɗa. Kada ya zama na mama ko? Nan da nan idanunta ya cika da hawaye. Salman ya matsa kusa da ita yana mata dariya ya ce, to wai ki yadda ni ne babba mana, ba sai in dinga zama kullum a gida ba? Da sauri ta ce, na yarda Faris, please, gidan babu daɗi fa. Ya ɗaga mata gira yana gyara zaman hular kansa ya ce, sorry Angel, yanzu zan dawo, wani abokina zan dubo. Miƙewa ta ce, to zan raka ka, kaga sai ka raka ni salon ko? Ya ce, kada mu yi haka da ke yaya, ke ba matata ba, ke ba ƙawata ba, duk inda zani ki ce zaki, yanzu zan dafa. Abar ta sake kuka kamar ita ce ƙarama ta ce, please Faris, ai ba zan bi ka ciki ba, kawai a waje zan tsaya saboda kada ka daɗe. Salman ya ce, ki zauna a waje yaya, kuma ke sai ki zauna ɗin baki san mace sirri ba ce? Sai a lokacin Abi ya saka baki cikin maganar ya ce, ƙyale shi daughter. Ranar da zaki aure ki bar masa gidan sai ya fi kowa maraici. Da sauri Salman ya kalli Abi ya ce, aure kuma? Abi ya kama hannun Abar ya ce, eh aure, za ta bar maka gidan ka cinye. Kasa cewa komai Salman ya. Da sauri kuma ya fice daga cikin falo ya bar gidan baki ɗaya. Abi kuma ya ja hannun Abra yana faɗin, wallahi shi yasa Salman ya raina ki, ke ce babba amma kina mai da kanki ƙarama. Yanzu gashi nan shi ya zama ƙatoto, ya kusa kama ni, ke ga kinan kamar tsinke, banda shagwaɓa ba abin da kika iya. Da sauri sauri Salman ya fito daga cikin motar bayan direba ya fakin a entrance ɗin gidan su Ammi. Kai tsaye ciki ya nufa hankali tashe. Granny da ke zaune a falo hannunta riƙe da ƙatoton carbi ta saurin rinsa idanunta ta ce, Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wani ɗan asarar ne haka ya faɗo mana gida kamar ki da nafa? Salman ya nemi waje ya zauna ba tare da ya kalli Granny ba. In fata hankalinsa baya jikinsa. Granny ta miƙe tsaye jiki na rawa ta ce, Aisha, Aisha, Aisha ki fito, fito maza, Allah ya yi wa Na'ima rasuwa. Allahu akbar Na'ima, sa'i ya yi. Kallanta kawai Salman ya jiki na rawa Ammi ta fito ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace Na'ima? Daman ba ta da lafiya ne? Granny ta girgiza kai ta ce, ha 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 ho ho, ina zan sani? Bari dai mu ji ko mutuwar ce. Ammi ta ce, a'a, Hajiya ba shine ya faɗa ba dama? Granny ta haɗe fuska ta ce, a'a, kawai sai gani ne ya faɗo mana gidan hankali tashe ne. Idan ba Na'ima ce ta rasu ba, uban mene zai saka ya faɗo mana gida kamar ɗan fashi ko irin kwartayen layin nan? Ammi ta zauna da bas kusa da Salman ta ce, mai gida ya aka yi ne? Salman ya ce, Ammi, da gaskiya ya ba 'yar mami ba ce? Granny ta dafa ƙirjinta ta ce, masifa ta sauka a gidan Kamalu tur da halin Na'ima. Ban taɓa gani ko jin labarin gantalalliyar mace mara rufin asiri irin Na'ima ba.
Ubangiji kaɗai ya san yadda zai yi da ita. Kasa magana Ammi ta yi, hankalinta gaba ɗaya ya tashi don har wani gumi ne ke tsatsafo mata. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Za mu dawo da yardar Allah mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa bisalam.